لا تصل إليه نقرا وأوجس منهم خيفة.
Baran ba ma Allah rama wahala. A takbir. Akwai aya guda ɗaya wanda ya ce a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa suran ɗan adam mata da suke canja siffansu ko maza wanda za su canja siffansu, alamomi ne na tashin alƙiyama. Sai Allah ya faɗa. Allah rama, ka kawo mini ayan, kana da kyautar hijabi a cikin minti 1 yanzu ka kawo. A takbir.
لعنه الله.
Allah ya ce masu irin canja siffa ko wanda suke canja kira ko wanda
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق
Ayya. Allah.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا
mubina. Wannan aya, masu bibiya na a yanan gizo su dubi ayan nan, su ga tafsirin ayan nan, kaman ayan nan yau aka saukar da ayan, kaman ka ce da zamaninmu ne ake magana wannan ayan, kuma shekara 1446 wannan shine hijira, ba magana saukan Ƙur'ani ba. An saukar da Ƙur'ani da surori 114, basmala 113, banda Suratul Tauba. Amma Suratul Namli ya fito da su ɗaya bismillah a wajen, amma ba a yadda ba, manzon Allah baya karanta da bismillah. Wannan sura makiya guda 90 su ne wanda suke gajerun ayoyi, tauhidi tsantsa, sun fi magana a tauhidi saboda manzon Allah na Makka. Amma da aka zo Madina, ayoyin sun fi magana akan imani, gyara ɗabi'u, gyara karata, gyara yadda society za ka samu mutane. Kar ki ɗauko smuggling ɗabi'a da yake wata ƙasa ko Europe ki zo ki kawo shi cikin Afirka society ɗinmu. Mu mutanen Afirka, mu mutanen wato ƙasan Hausa, ba a yadda matan aure ta yi faɗa da mijinta ba, ba a yadda matan aure ta raina mijinta ba. Amma ƙasashen duniya, saboda freedom da inci, mu a Najeriya akwai freedom of religion, akwai freedom of movement, akwai waɗansu inci inci. Mu a Najeriya dokan nan har America, in yarinya ta kai shekara 18 to tana da inci. Yanzu kai a ƙasan Hausa a yi irin wannan? A ƙasashen Turai, amma ban san ƙasan da ake yi ba, a ƙasashen Turai yarinya za ta iya ɗauko saurayinta ta shigo gidansu a yi kwanan ɗaki da ita, ga babanta ga mamanta, kuma bata da inci mamanta gaya mata magana. In baban zai mata magana, ta ce, "You wanna fuck you daddy." Za ta gaya mishi babu wani abu, kuma ta kai shi kotu a mishi hukunci. Eh, ta kai shi kotu a mishi hukunci. Ku kuna tsammani in kuka ce za ku tallata musulunci, bar ku ji wani abu. A ƙasashen duniya akwai ƙasan da baka saka yanka kaza da hannunka ba. Wallahi in ka yanka kaza da hannunka, kama kaza a yi. Me za ka yi a ce kaza ka yanka? Da haka mutumin da zai ce wai shi wallahi ba na cin yankan nan, subhanallah, kai yawo a duniya akwai sai ka ci kwado ma an kai wasa. A takbir. Masu patrol wanda suke kula da waɗannan wuraren suna ziyartar mu, muna godiya, Allah ya yi albarka. To wannan addinin musulunci yana nunawa cewa mu musulmai wato mu ɗauki addinin nan wato cikin sauƙi. Mata ba a yi da tare na mijinta ba. Duk tallatawa da malami zai yi, ba malamin da zai goyi baya mata tare na mijinta. Kai kan miji, akwai haƙoƙi guda biyar masu zafi akan miji, akwai haƙoƙi masu zafi guda bakwai akan mata. Ko a duniyan ilimi, a littattafai, zaka ga ana babin mata ya fi yawa da babin maza. Ku kalla ku gani. Ba in malami ya haɗu ya cika ya batse, za ku ga sai ya yi littafi akan mata. In zai zuba ilimi, in dai malami zai zuba ilimi a duniyan ilimi, in zai yi littafi, babin da zai yi zaka ga sai ya ma mata babi. Wani muna magana da shi ya ce, to kai a cikin Qur'ani ma akwai suratul rijal ne? Da suratul nisa'i. Mata duk da irin waɗannan hukunce-hukuncen da ake yi a gidan, amma ka ga hukunce-hukunce, ka duba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk hukunce Qur'anin fa a gidan yake sauka. Amma wata ranar sanda suka hasala, Annabi Muhammad ya ce, zan bar muku gida sai na yi haka, ya ka yi da hannunsa, sai na yi haka, sai na yi haka. Da ya zo na ƙarshe sai wannan, sai dunkule haka.
Shine sai suka ce yazbutu bi kamali Sha'ban aw bi ru'yatil adalaini lil hilal aw jama'atun mustafibatun wa kadhalika fil fitri. Saboda haka tabbatan cikan watan Ramadana yana tabbata ne ga cikan watan Ramadan, ga cikan watan Sha'ban. Watan Sha'ban baya yi 31. In kun gani, in cloud ya rufe sararin samaniya, ba ku da technology da kimiyya abinda za ku saka ku yi zooming ku ga wata. Saboda watan in kuna so ku gan shi, da magariba ake ganin shi. Wata rana zan zo a muku geography, zan muku kamar yadda aka karantar da mu a makaranta lokacin da muke karatu, zan muku shi practical, mu sa board, sai in yi rubutu, sai in yi wani abubuwa dan nuna muku mu ma kamar yadda aka karantar da mu, yadda za ku gane.